Kafin Shehu Abul Barakati ya gabatar da bayaninsa, Allah ya saka wa ita yayarmu Hajiya Khadija Samina da alkhairi, da kuma ɗaukacin sauran yayyena da nake ganin su sun halarta a wannan majalisi mai albarka, da ƙannena maza da mata, ga su nan ina ganin su, ga su Sheikh Isa Abu Rumana, ga ya Saratu can, ga Hajiya Umaru, ga Hajiya Umawiya, to ga su Hajiya Manubiya, ga su Hajiya Saubaniya, to ga su Hajiya Nafisatu, Nafisatul Ilmi, duk ga su nan. In akwai waɗanda ban hanga ba, ku yi min afuwa. Malam Abdulsalami shi ma ya zo, dakta, Allah shi albarka. Malam Shehu Bazullahi, Shehul Hadis, Malam Muhammad Askiya Ture, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara haske. Ɗan da nake so da yi, an jawo baituka na Maulana Amir Jeshi, wannan duniya waye kama tasa Jallallahu Subhanahu, wanda shi ne ɗan gyaran da nake so ne, wato ba waye kama tasa ba, waye kama tasa, ba waye kama tasa ba, waye kama tasa Jallallahu Subhanahu. Amin. Na ɗauka ita ya tawa za ta faɗaka ga wannan a jawabinta ta shigar da shi, to hankalinta bai kawo kai ba. Allah ƙara sarki nasara, Allah ƙara su martaba. Wannan littafi wanda aka yi wa unwani da sunan Cigari Bijimi Shehu Nasiru Sha Tambaya, ya zo a daidai lokacin da ake da buƙatarsa, ya zo a kan gabar da ake da matsananciyar ƙishirwa ya zuwa gare shi. Littafi ne ga shi kamar da kuke gani, ɗinɗime ne wanda ya ƙunshi shafi da 30 gaba ɗaya akan bayanin rayuwa da kuma tarihin gwagwarmaya wajen yaɗa addinin Allah da karkaɗa tutar la ilaha illallah, wanda Maulana Amir Jeshi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ƙare rayuwarsa a kai. Ba ni ne mai nazartar wannan littafi ba mai albarka, yayata Hajiya Samina Khadijatu Samina ita aka sharrafa da wannan matsayi da za ta yi mana taƙaitacciyar bita a game da littafin. Amma kafin na koma na zauna, akwai abu guda biyu da nake so na ɗan yi ta'aliki a kansu, wanda ban samu bin littafin ba sai jiya cikin dare, a gurguje a gurguje a gurguje haka na yi karatu na ƙaƙa zan kira shi, to karatu dai na gaggawa, amma a gurgujen daga muhimman al'amura guda biyu, al'amura da nake ganin ya kamata na ɗan tofa wani abu a kai, akwai batun almajiran shi kakan malam, Malam Kabara, wanda mutane suka fi saninsa da Sheikh Umar Kabara, wanda a ƙarshen rayuwar Amir Jeshi malam ya yi gyara akan sunan. Malam ya ce haƙiƙar sunan Shehu Malam Kabara ba Umar ba ne, Ahmad ne. Ahmad shine haƙiƙar sunan Shehu Malam Kabara. To a gurguje, saboda musamman uzuri na mai martaba Sarkin Kano, ba zan faɗaɗa ba. An yi bayani akan manyan sahiban Malam Kabara A lokacin da ya zo ya tare a nan unguwar Kabara, wacce kafin ya tare sunan unguwar Jar Ƙasa. Almajiransa da suke a nahiyoyi daban-daban suka ji labarin ya zo ya yi sansani, ya zauna a birnin Kano, saboda ƙauna da begantuwa suka ta yi ƙaura daga inda suke suna zuwa wannan unguwa ta Jar Ƙasa don su maƙotace shi. To, ɗan tambihin da zan yi, a marubucin ya amfani da kalmar abokai, abokan Malam Kabara da kuma a zuriyarsa ko danginsa. Alhaƙiƙa, saboda iyar da amana ta tarihi, waɗanda suka zo suka yi ƙaura da garuruwan suka kewaye shi Malam Kabara ba abokansa ba ne, sai in muna nufin da sunar abotaka ta yin zamani da kuma rayuwa ta ƙud da ƙud a tare da shi, kamar da ake sakin lafazin sahabbai ga waɗanda suka rayu ƙud da ƙud a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Amma in a bisa ma'ana ce ta abokantaka tsakanin malami da malami, wannan ba ita ce alaƙar waɗannan bayan Allah da Shehu Malam Kabara ba, almajiransa ne, almajiransa ne. Kuma ba sai an yi dogon bayani ba, ai mujarradin abota ba za ta sa saboda abokinka ya tafi wani gari ya ji ya tare, ka baro mahaifarka, ka baro dukiyoyinka, ka baro komai naka kurin saboda abokinka ya je ya tare a wani gari, ka je ka bi shi don ka maƙotace shi ba. A shehunsu ne, shehun ma wanda ƙarshen ƙaddarawa kenan da ƙarshen soyayya wacce suke gwadawa a gare shi. Zan ɗasa aya saboda uzurai. Abu na biyu da nake so ne nuni zuwa gare shi, marubuci ya ishara zuwa ga alaƙar Maulana Amir Jaishi da manya-manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya, musamman mujaddidin ɗariƙar Tijjaniya na zamaninsa, Shehu Ibrahim Inyas Alkaulafi, Allah ƙara musu yarda. A yanda ni nake fahimta, kamar da ya zo wajen sai bayanin cewa malam ya ɗebo almajiransa bayan Shehu Ibrahim ya sauka a wannan gari mai albarka, ya ɗebi almajiransa sun yi dandazo, sun yi dafifi, sun je sun yi maraba da Shehu Ibrahim Inyas. Akwai muhimmin ƙarin bayani da ya kamata a ce a daidai wannan nukuda an yi shi. Shi Maulana Amir Jeshi ba wai ɗebo almajirai su zo su gaida Shehu Ibrahim ba, shi ne mai masaukin Shehu Ibrahim na farko a garin. Ya zo zamanin sarkin Kano, Allah ya ƙara masa rahama, Abdullahi Bayero. A lokacin malam ɗan gaban goshi ne a fadar mai martaba Abdullahi Bayero. A dukkan malaman Kano a lokacin ba wanda ya kai Amir Jeshi kusanci zuwa ga fadar sarkin Kano Abdullahi Bayero. Da haka duk sanda aka yi wani baƙo na girma babba kuma ya zama malami ne, to mai martaba sarkin Kano Abdullahi Bayero Malam Kabara yake kira, a hannunsa ake danƙa shi, yake masa masauki, shi yake kula da shi, shi yake masa hidima. To a irin wannan tsarin Allah ya ƙaddara Maulana Amir Jai shi zai zama mai masaukin baƙi na farko a wannan birni na Kano, kuma a masarautar Kano, ga Shehu Ibrahim Inyas Alkaulafi, Allah ya ƙara musu yarda. Idan haka gaba ɗayan malaman Tijjaniya, musamman na masarautar Kano, ba san Shehu Ibrahim Inyas ba sai ta hannun Maulana Amirul Jeshi. Bayan ya sauke shi, an yi irin duk abin da ya kamata a yi na garar baƙi. Maulana Amirul Jeshi bayan sun gana da Shehu Ibrahim, ya fahimci waye shi, ya kuma ji cikakken bayaninsa, ya ga wani babban arziki ne ya zo ga Kano, musamman ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Da haka malam shi ya bi shehunan Tijjaniya na Kano gida-gida, ya sanar da su an yi babban baƙo.
Gashi sunan sawa ne, ga irin yanayinsa, ga irin yanayinsa, ga inda sarki ya umarni aka soke shi, haka ya kamata a je a gaisa da shi. Wannan shine asalin haɗuwar shehunan Kano da Shehu Ibrahim. Wannan a waje na muhimmin bayani ne wanda in za a yi tarihin malam kar a wuce fisha, abu ta kansa. In aka ce wa mutane kurin malam ya ɗebo bayan Shehu Ibrahim ya zo Kano, masarautar Kano, ya ɗebo almajirai, an je an gaishe shi, an yi maraba da shi, wannan haƙiƙa ba za ta fito ba. Wanda bai santa ba, bayan da za in ya karanta wannan ya fahimci yaya haƙiƙar lamarin yake. Allah ya saka musu alkhairi. Ita ce ina ma ba ta haƙuri na ɗan shiga na alkhairi. Allah ya sa yadda aka fara taro lafiya a kammala lafiya. Matashi Malam Bunyamin zumtar ilimi da neman karatu ma har laƙa suke masa da Abul Waraqati. Allah ya saka masa albarka, Allah kuma ya karɓi wannan addini ya amfani al'umma da wani. Kuma babban izina irin wannan rubuce-rubuce shine ɗaukar izina da samun kwai. Tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kiram. Allah ta'ala barakatuh.